Fitattun jarumai a masana'antar Kannywood, Ali Nuhu da Adam A. Zango su ne fitattun da ke gangaba yanzu, sun yi wa Rahama Sadau addu'an shirya. Uwar ƙungiyar shirya fina-finan Hausa wato MOPPAN ta sake korar Rahama Sadau. Ana zargin Ali Nuhu da goyon bayan Rahama Sadau da irin shigar da ta yi. Ranar Laraba ne wata kotu a Kano ta soke belin da aka baiwa fitaccen mawaƙin nan Naziru M. Ahmad Sarkin Waƙa, inda ta gindaya wasu sababbin sharuɗɗan beli. An kori Tijjani Asase daga masana'antar Kannywood. Fitattun jarumai a masana'antar Kannywood, Ali Nuhu da Adam A. Zango su ne fitattun da ke gangaba yanzu, sun yi wa Rahama Sadau addu'an shirya. Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram inda yake cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka nesanta ni da wadda ba sa kishin masoyina. Ka nesanta ni da wadda ta janyo ɓatanci ga ma'aikin Allah Rahama Sadau. Allah ka shirye ta idan ta yi tuban nasuha. Allah ka yaye mata girman kai. Allah ka sa ta ringa karɓar gyara cikin gaggawa. Allah ka ɗaura ta bisa hanya madaidaiciya. Idan kuma ba na shiruwa ba ne, Allah ka la'ance ta. Shi kuma wadda ya yi ɓatanci ga shugabanmu, Allah ka nuna mana ƙarshensa tun a duniya, tun dama can tsinanne ne, zindigi kuma mushirki. Allah ka shirye mu, kara mana son Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Shi kuma Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa, "Ya Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu nisanci duk wani abin da zai zama sanadiyar janyo mana fushinka. Allah ka shirye mu da duk wani wadda yake niyyar shiruwa, ka hane mu da taurin kai, izza da jin babu wadda ya isa ya faɗa mana mu ji. Ya Allah ka ba mu ikon fahimtar nasiha ko daga bakin 'ya'yanmu da muka haifa, balle abokan zama, magabata da abokan sana'a da ma masoya na gasken, albarkacin fiyayyen halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda ka raba mu da iyayenmu lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, mu zama abin kwatance na gari." Uwar ƙungiyar shirya fina-finan Hausa wato MOPPAN ta sake korar Rahama Sadau. Uwar ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta ƙasa wato MOPPAN ta sake korar jaruma Rahama Sadau biyo bayan da ta wallafa wani hoton da ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, har ma ya janyo wa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam kalaman ɓatanci. Ƙungiyar ta sanar da haka ne da sa hannun PRO Al-Amin Ciroma. Cikin rubutun da suka yi a takardan, sun sanar da abubuwan da Rahama Sadau ta yi da ya janyo cece-kuce, har ma da ya saba dokokin ƙungiyar. Ranar 2 ga watan Oktoba na 2016, Rahama Sadau ta yi abin da ya janyo cece-kuce da kuma saba dokar masana'antar Kannywood, inda ta fito a bidiyon mawakin hip hop mai suna Classiq inda suke runguman juna. Wannan ya saba dokar Kannywood. Bayan shekara 2 da uwar ƙungiyar ta dakatar da jarumar, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismail Na Abba Afakallahu ya sake dawo da ita. Ga takardar sanarwar korar Rahama Sadau. Ana zargin Ali Nuhu da goyon bayan Rahama Sadau da irin shigar da ta yi. Yayin da Rahama Sadau ta wallafa hoton da ya janyo cece-kuce a shafukanta, inda masoya da masu bibiyanta da ma abokan sana'arta suna Allah wadai, inda wasu suna tsine mata.
Shigar tata ya janyo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci, sai dai jaruman ta ce ba za ta taɓa yi abin da zai taɓa darajar Annabi ba, har ma ta yi bidiyon cike da kuka tana neman gafara da kuma nadama da abin da ta yi. Ali Nuhu dai shine sanadiyyar shigar tata harkan fim, inda ya fara saka ta a fim mai suna Gani Ga Wani. Hakan kuma jarumin kuma darekta bai ce komai ba kan shigar da ta yi. Ko da yake sanannen abu ne yadda Ali Nuhu baya yawan magana akan abubuwan da ke faruwa a masana'antar. Aliyu A. Gora, wadda tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma ɗan jarida, ya wallafa wani rubutu ne a shafinsa na Facebook yana kalubalantar Ali Nuhu ubangidan Rahama Sadau ko yana goyon bayanta ne da irin shigar da ta yi, kasancewar bai ce komai ba. Kamar yadda ya wallafa yana cewa ban ji ubangidan Rahama Sadau ya ce wani abu ba, ko yana goyon bayanta ne? Shi kuma Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa, ya Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu nisanci duk wani abin da zai zama sanadiyar janyo mana fushinka. Allah ka shirye mu da duk wani wadda yake niyyar shiruwa, ka hane mu da taurin kai, izza da jin babu wadda ya isa ya faɗa mana mu ji. Ya Allah ka ba mu ikon fahimtar nasiha ko daga bakin 'ya'yanmu da muka haifa, balle abokan zama, magabata da abokan sana'a da ma masoya na gasken albarkacin fiyayyen halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda ka raba mu da iyayenmu lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, mu zama abin kwatance na gari. Ranar Laraba ne wata kotu a Kano ta soke belin da aka baiwa fitaccen mawakin nan Naziru M. Ahmad Sarkin Waka, inda ta gindaya wasu sababbin sharuɗan beli. Sai dai kotun ta riƙe Naziru inda ta aika shi gidan yari saboda rashin cika sharuɗa a kan lokaci, duk da cewa an gindaya sharuɗan ne a ranar Laraba. Ana karan Naziru ne dai kan cewa ya saki wata waƙa ba tare da hukumar tace fina-finai ta Kano ta tantance ba. Sharuɗan sun haɗa da cewa sai ya kawo wani mai gari da zai saya masa da kuma kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar a matsayin sharuɗan beli. Wani makusancinsa ya ce sun cika sharuɗan, sai dai kuma ba a samu kaiwa ga alkalin da zai bayar da umarnin ba da belin ba. A watan Satumba na 2019 ne aka fara kama Naziru Sarkin Waka, amma daga bisani kotun majistare da aka kai shi shine ta sake shi bayan ya cika sharuɗan beli da kotu ta yanke masa. An kori Tijjani Asase daga masana'antar Kannywood. Kwanan nan ne masana'antar Kannywood ta shiga cikin tashin tashina. A kwanan nan ne uwar ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta ƙasa ta kori Rahama Sadau sanadiyyar hotonta ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, har ma ya janyo ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta sake kama Naziru Sarkin Waka saboda wakan da ya saka shekaru 6 a baya. Sai gashi kuma jarumi Tijjani Asase aka kore shi daga masana'antar Kannywood. Ko me dalili? Ga abin da dai jarumin ya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Tijjani Abdullahi Asase, yanzu na waye gari na ga an kore ni daga Kano Tubangat. To alhamdulillah. Allah na gode maka da aka cire. Ban sani ba ko daga nan zuwa dare za a kore ni daga masana'antar fim, ko kuma daga nan zuwa dare za a kore ni daga duniya gabaki ɗaya. To na gode Allah, ni dai dama abin da ya zaunar da ni cin zarafin manya da wulaƙanta mutane da ake yi. Kuma ni in dai na gani sai na yi magana, ban yadda A zalunci wani ko a ci mutuncin wani ba, ko wani na gani sai na yi magana. Kuma ni Allah ya sani ban taɓa wulaƙanta babba ba. Kuma duk mutanen da suke masana'antar fim sun san ina girmama na gaba da ni, ba na cin zarafin wani, kuma ni ba na son a ci zarafin wani, kuma ba na son a wulaƙanta wani. Wannan shine kawai reason ɗina. Hassada da baƙin ciki da ginin ƙyashi da wulaƙanta bawa da tozawa bawa asiri a cikin Kannywood Vanguard a ci gaba da yi. Mu mun fita, alhamdulillah. Kuma in mutum ya isa ya tare ni ido da ido ko gaba da gaba ya ce mun zai kore ni shi kuma koyi mun wani abu. Na gode, thank you.
Danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.